Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari ana gobe za mu tafi, sarki ya sake tara mitin a ɗakin matarsa Hajiya Karimatu. Ya ce, Abida, akan magana aurenka da Nadiya na yi duba sosai. Mun yi tunani mun ga a farko mun yi kuskure. Muna neman afuwa musamman wajen matarka Raudat. Maganar aure mun janye. Allah ya bata nagari. Roƙonmu ɗaya ka dinga zuwa mana akan lokaci idan Allah ya sa muna raye. Raudat an fasa aure. Baki har kunna har da cewa mun gode mai martaba, mu ma a yafe mana rashin kunyar da muka yi a gabanku. Bayan mun bar nan mun yi nadama da dana sani kuma muna neman afuwa. Haka maganar zuwa akai-akai za a gan mu muna zuwa sosai. Hajiya Karimatu dariya ta ce, ‘yar nema, wato da muka ce mun tuba mun yi tunani shine ke ma kika ce haka, kin gane kuranki. Ai na zata mallake min mijina kika yi, ashe ba haka ba ne. Sabon jini ya gani ya watsar da ni. Na sanarwa malamin fada ya mana nasiha ya ce ba haka ba ne, so ne kawai. Hausawa ne suke ganin idan ana zaman lafiya sai a ce asiri ne. Muna sake ba da haƙuri. Ba komai ‘yar tsohuwa, ina tare da ke, ai ke ce ta ƙarfen, cewar Abid. Dariya aka yi gaba ɗaya. Na aka ci aka sha ana hira wasa da dariya. Na ce ina da magana idan an bani dama. Sarki ya ce muna jin ki uwar iya magana. Dariya aka sake yi. Na ce ga tsohon tuzuru a zaune ya gaji har ya fi tuzuru. Sabon Abida ba shi Nadiya mana tunda yanzu ita ta rage mace babba a gidan nan. Nadiya ta kalli Abid ta ga fa shi ma ya haɗu, gashi suna kama da Abid. Shi ma Abid kallon Nadiya ya ga fa ta haɗu gaskiya ta ko'ina. Dadi ya ji daɗi ya ce to ai ga su nan dai, idan sun amince sai a yi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Nan na karɓi wayar sabon Abid da Nadiya ne musu exchange ɗin namba. Na ba su na ce to kar ku ba mu kunya. Manya suna cikin maganar. Murmushi Abid ya yi da alama ya karɓi tayina. Sarki ne ya ce Raudat, ki sanarwa iyayenki magana da dukkan 'yan uwanninki. Na biya muku haji har da ke da Abid. Murna ne ina ta godiya. Ya ce kai Abid, sai gidan da za ka zauna. Dadi ya ce wannan an kusa gamawa a Kaduna. Ina gina masa a GRA za su koma. Shi ya sa ban bari sun koma da wuri ba sai an gama ginin. Alhamdulillah, cewar sarki ya ce kai ka ƙware a harkar business. Abid, zan ƙara ma jari mai yawa, zan kuma gina ma building da ofis ɗinka da komai. Sai ka fara nan gaba. Idan kuma kana da buƙatar aikin gwamnati a samo maka aiki mai kyau. Abid ya ce ni ba na son aikin gwamnati, na fi ganewa kasuwata. To ba damuwa. Dadi ma ya ce ni ma zan ƙara masa wani kason mai tsoka ya ja jari. Sai magana karatun Raudat, ya kamata idan komai ya daidaita ka sa ta a makaranta ta university ko ba za ta yi aiki ba. Insha Allahu ina da burin haka, cewar Abid. Karimatu kakar Abid ta ce ni dai kyauta ta mota ce mai tsada zan siya ma sabuwa. Hajiya Aisha ma ta ce ni ma mota zan baka. Abid ya godiya. Dadi ya ce ni Raudat zan ba tunda kun zaɓi jikanku. Dariya aka sake yi. Ni ma na sake cewa alhamdulillah muna godiya. Na sake cewa yanzu mai martaba dama Dadi ya ce yana son auren Umma amma ta ƙi yarda. A yi wa Umma nasiha. Mai martaba ya ce wannan ai abun farin ciki ne a wajen kowa. Tunda Allah ya sa ka rabu da tsohuwar matarka bata kyauta maka ba, yanzu ga wannan. Shi aure ai rahama ne, ba a tsufa da shi. Na ce to mutane nawa ne tsofaffi ma suke neman auren ma kowacce za ta riƙa dama musu kunu ce. Yanzu Umma idan aka ɗaura ko kunu ai kya iya dama wa Dadi ku ƙarasa tsufanku. Dadi ya ce ga yarinya ma da hangen nesa. Dariya aka sake yi sosai, Umma ta harare ni. Dadi ya ce na zama kakanki ko Raudat? Abid kuwa kaɗan ya mintsine ni yana dariya. Mai martaba ya ce ba wani ɓata lokaci, a tara mutane a masallacin gidan sarki. Ai kuwa aka taru a masallaci, sarki ya biya sadaki aka ɗaura auren Umma da Dadi a kan sadaki 100,000. Dadi sai murna yake yi, Umma tana murna tana kuma tsoro dai. Da daddare Abi da rungume ne ya ce an gaishe ki ‘yan mata na, kin haɗa aure.
Yau saura na su sabon Abid kuma. Dariya na yi na ce ai na fi kowa murna. Dadi ya samu mai dama masa kunu. Dariya Abid ya ce mu je ni ma ki dama min nawa kunun. Dariya muka yi gaba ɗaya muka shige. Washe gari da yamma muka tafi gida Kano gidan Dadi. Umma tana motar mijinta Dadi sai dare muka ƙarasa Kano lafiya. 'Yan aiki sun gyara ko'ina. Wanka muka yi muka ci abinci tare da gabatar da sallar isha. Shirin bacci kawai muka yi, Abid ya ja ni saman gado muka kwanta. Dan baccin gajiya ya kwashe mu gaba ɗaya. Washe gari da safe Abid ya kira Abba suka gaisa. Abba ya ce za su zo har da su Aimana su ma su ga gidan Dadi. Haka kuwa bayan kwana 3 sai ga su Aimana, Rufai da Fadila, Mami da su Inno sun zo a motar mijin Aimana da motar mijin Fadila. Mazajensu ne suka kawo su. Murna a wajena har da ihu da tsalle. Nan muka wuni tare har su Dadi da yamma suka wuce Jigawa gidan su Maman Abid. Sai gobe da safe sai su koma Kano. Bayan sun je gidan sarki godiya suka yi wa sarki na kujerar Makka da ya biya musu. Sannan suka ga dangi washe gari da wuri suka koma Kaduna lafiya. Bayan su Mami sun koma da kwana 3 Abid ya ba Hamisu adres ɗin gidan Dadi da yamma sai gashi ya zo, shi da matarsa Hauwa da yaransa biyu. Umma tana ganin sa ta ɓata rai. Bai daɗe da zuwa ba Faruk da Fauzan su ma suka kawo wa Abid ziyara. Abid ne ya lallaɓa ya sanar wa Dadi abin da ke faruwa tsakanin Umma da ɗanta Hamisu. Dadi ya samu Umma ya mata faɗa da nasiha ta ce ni fa dama ba baki na yi masa ba. Da ilimina ina sani na furta. Da ilimina ai ina sani don kawai ya gyara ni amma ni har ga Allah na yafe masa. Hamisu ya dinga murna yana zaune kusa da Umma da Dadi. Dadi ya ce Hamisu ka kawo min takardunka zan canja maka wajen aiki mai kyau inda za a dinga biyan ka da tsoka. Hamisu da matarsa sai murna musamman da ya ji kakan Abid ya biya masa maka shi da matarsa da Umma. Sannan ya yi murna da Abid ya sanar masa ummansa ta auri Dadi. Su Faruk an sha shagali da Abid. Yau bai shigo ɗaki ba sai wajen 12. Na riga na yi bacci tuni. Na ji ya shigo ya yi wanka ya zo ya tashe na miƙe ido na cike da bacci. Na ce ka dawo? Na ce ɗazu Anty Hauwa ta bar wajena mun gaji da hira da ita. Ashe dai 'yan gullisuwar nan sun shiryu. Ya ce i tashi ki sha ice cream ɗinki gashi nan na kawo miki sannan yunwa nake ji ki kawo min abinci na. Gemunsa na shafo zuwa wajen sajensa na ce kai ma na koya maka cin abinci ko? Bari na kawo maka. Sauka ne ƙasa na je na haɗo mishi abinci a ƙaton tire na kawo na ajiye a gabansa tare da haɗa masa kofi. Sannan na ja ledar take away ɗina na duba. Sai ice cream ne da wata gasasshiyar hanta ta sha haɗi. Zama ne na ci na ƙoshi na sha ice cream ɗina. Na sa sauran roba a firij. Kaɗan ya ci hantar abinci na ya ci mai daɗin gaske sannan muka yi brush sai bacci. Washe gari su Faruk suka tafi. Hamisu ma ya shirya suka koma Kedi. Bayan kwana 2 ya kawo wa Dadi takardunsa ya koma Kaduna. Umma ce ta ce ya kamata mu tattara mu koma gidanmu na Kaduna saboda ta faɗa wa 'yan uwanta ta yi aure ya kamata ta koma gida ta yi shirinta sannan ita ma ta tare a ɗakin mijinta. Dadi bai hana ba yana ɗokin amaryarsa haka a motar Abid muka tattara muka koma gidanmu tsoho tunda wanda Dadi ke gina a Abid ba a gama ba. Wahida tana fat ɗinsu ko fitowa ba ta yi saboda takaici. Yayin da Momi ta je gidan malamai har ta gaji ba a samu nasara ba. Hakan ya sa ƙarshe gidan wani boka ta je ta ce a yi wa Raudat kurciya ta bar gari da kanta. Boka ya yi aikinsa amma sai asirin ya koma kan Momi. Tana zaune ta gigice ta fara haɗa kayanta a ƙatuwar akwati za ta bar gari. Abid ta kira a waya ta ce ya kwaso mata gwalagwalanta ya siyar ya kawo mata kuɗin. Biza za ta yi ta bar ƙasar. Abid bai kawo komai ba ya siyar ya kawo mata kuɗin kuma shi ya wuce mata gaba ta samu biza. Wahida ma da ta ji cewa ta yi gwara haka ko banza a ji uwarsu ta ci gaba ta koma ƙasar waje da zama. Laila ta ce ni wallahi ban ji daɗi ba, da ta zauna a nan ta yi nadama ko wani mijin sai ta samu ta aura. Wahida ta ce don uwarki ba sai ki je ki ba ta shawara ba, banza sallamammiya. Wayar Laila ce ta yi ƙara ƙirir tana duba ta ga Faruk abokin Abid. Tunda ya zo ɗazu tasu ta zo ɗaya da Laila.
Bayan sati 2 Umma ta gama shirye-shiryenta, har lefe akwati 5 Abid ya haɗa wa Umma, wai na Daɗi. Hamisu kuwa Umma ya sa a ɗaki wai zai yi mata nasiha. Ya ce, Umma, ke dai ba yarinya ba ce, kin san komai. Biyayyar nan ita ce gishirin zaman aure. Sanda ƙatuwa Umma ta ɗauko ta kifo Hamisu da ita. Ya fito da gudun tsiya yana dariya. Cikin 'yan uwan Umma su biyar su ne suka raka Umma gidan mijinta, Daɗi da ke Kano kusa da 'yan uwanta. Har kuka sai da na yi Umma za ta tafi. Na riƙe mayafinta. Ta sha wani las mai tsada. Umma ta dawo wata mai ƙuruciya. Abid ma har da ƙwalla ummansa za ta tafi. Ya ce, Umma, don Allah ki ce Daɗi ya dawo da ke Kaduna. Umma ita ma ji ta yi kamar za ta yi kuka. Ta ce, ai ku ne kuka haɗa auren, yanzu kuma za ku yi kuka? Ta shige mota da sauri. Direba da 'yan rakiya amarya suka tafi Kano. Daga ni sai Abid a gidan. Ina ta kuka Umma ta tafi ta bar mu. Abid ya ce, Umma an yi aure kuma Allah ya sa gun zama ne. Na ce amin. Za ta dama wa Daɗi kunu. Dariya Abid ya ce, wai wane kunu? Na ce a su ma wai tsofaffi suna harka ne? Sosai ma. Ai da ƙarfinsu, komai tsufan mutum wannan harkar ba a barinta. Dariya ne na ɗan make shi a kafaɗa na wasa. Na ce wallahi ni na yi zaton ba sa komai sai dai kawai su yi girki irin yadda manya suke yi. Tab, to ki canja tunani. Komai suna yi, cewar Abid. Na ce tab, yau Umma za a tuna baya kenan. Rabonta da miji tun jahiliya period. Ai ko yau za ta samu na zamani, cewar Abid. Da sauri na rufe fuska na ce Allah ya shirye ka wallahi. Dariya muka yi sannan muka shige banɗaki domin yin wanka. Momi fitowa ta da katuwar akwatinta tana zage-zage. Shegu tsinannu sun cuce ni, mijina ya sake ni. Tunda abin haka ne gwara na tattara na haure ƙasar. ‘Yan iska shegu, har ni za a saki? Tana sumbatu ta shige taxi. Umma biza ƙasar China aka yi mata, amma sai ta manta ta siyi tiket ɗin zuwa ƙasar Somaliya. Tana zuwa aka yi mata screening da komai ta shige jirgi. Har Allah ya sauke su lafiya a Somaliya. Tana zuwa za a yi checking ɗinta. Kawai aka gabata da biza ta ƙasar, nan take aka sa ta a jirgi aka dawo da ita Najeriya, airport ɗin Kano. Tana ta ɓacin rai da sambatu, gaba ɗaya ta koma wata sususu da ita. Sake komawa ta airport ɗin wurin da ake siyar da tiket, ta miƙa musu passport. Sun ga bizar China suka ce zuwa China ko? Ta ce a'a, ita Iraki za ta tafi. Momi tiket ɗinta ta karɓa ta sake shiri ta tafi ƙasar Iraki. Ƙara dawowa da ita suka yi Najeriya. Haka ya sa ta kira Abid ta sanar masa. Salati da salallami ya shiga yi, ba shiri ya zo ya same ta a hotel. Ya ce Momi ki haƙura da tafiyar nan don Allah. Momi ta ce ba fa zan haƙura ba, gwara ma ka daina ɓata lokacinka. Tafiya kamar na tafi ba zan taɓa zama a garin nan ba. Babu yanda Abid bai yi ba Momi ta ƙi yarda. Hakan ya sa ya kira Wahida da Laila suka zo suka samu Momi a hotel. Tare suka yi da ita. Ranar suka yi sallama. Ganin ta saba fita ƙasar waje sai ba su damu ba. Wahida har da bata sautu. Sabon Abid kansa ya siya ma tiket na ƙasar China ya sa aka kama mata gida a can da komai. Sannan ya ce jibi jirgi zai tashi. Momi tana murna ta ce Allah dai ya muku albarka. Suka amsa da amin. Bayan kwana 2 Laila, Wahida da sabon Abid suka raka Momi airport. Sai da jirgin su ya tashi sannan suka dawo gida. Bayan wata 2 gaba ɗaya muka tarkata zuwa aikin haji. Bayan mun yi hajji da umara, sarki ya biya mana muka je Spain, Russia da UK yawon buɗe ido. Ni da Abid ba mu dawo ba sai da muka yi wata 3. Lokacin an gama sabon gidanmu, komai da komai a unguwar masu hannu da shuni. 'Yan aiki na mutum 3 ne kacal. Ba na son 'yan aiki barkatai. Namiji ɗaya mai kula da tsaftar kamfan, fulawa da gadin. Ɗaya kuma mai gadi, sai macen babba dattijuwa mai taya ni 'yan aikace-aikace. Dadi ya narkar da kuɗi wajen gina mana haɗaɗɗen gidanmu wanda kaf layin ma babu mai kyansa da tsaruwarsa. Building ɗin Abid inda ofis ɗinsa yake ya yi mugun haɗuwa, wanda sarki ya tsara masa shi. Motocin Abid guda 3 masu tsadar gaske da kyau. Ni kuma ta ɗaya wadda Daɗi ya siya mini. Tsohon gidanmu da muka tashi da kayan ciki Abid ya bar wa Hamisu kyauta, wanda yake ciki na Umma ya zuba 'yan haya. Abba na kuwa gidanmu sarki ya sa aka rushe aka gina wa Abba mai shegen kyau.
Dama Abba yana aikin gwamnati, ga kurkura yana hawa. Jari Abid ya ƙara wa Abba wanda Abba ya kama business, ƙurƙurarsa ya ba yaronsa yana ji ana kawo masa balance. Mami kuwa da kaina na bata jari irin dai namu na mata, ta fara siyar da atamfofi, les da dai sauransu. Yayin da sabon Abid aka sa bikinsa da Nadiya. Laila kuma da Faruk. Wahida ce kawai bata samu ba. Ita ma ta gaji da halinta ta fara sakowa. Har Umma yanzu take gaisarwa. Gaba ɗayanmu muna zaune lafiya alhamdulillahi. Sai ɗan abin da ba a rasa ba saboda zaman tare dole ana saɓawa wata rana. Abid ya nemo min makarantar kuɗi private university ya sa ni. Bayan JAMB ɗina da na zana ta fito. Na fara zuwa school ina level 1 ina karantar biology. Soyayya da Abid ɗina kullum ƙaruwa take, muna kyautata wa juna, muna haƙuri da juna. Zaman mu gwanin ban sha'awa. Wahida ta gaji da wahalar da kanta da take yi. Dole ta haƙura ta daina banzan halinta, da kanta ta ba Daɗi haƙuri da Umma. Sannan ta kira Abid a waya ta bashi haƙuri. Ni ma sai ganin sabuwar namba ne ina ɗaga na ji ta ce Wahida ce. Haka ta bani haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Na ce ba komai, ni ai dama ya wuce tuni. Dadi kuwa cewa ya yi to ta fito da miji. Ta direba su Lawaku. Cikin samarinta Wahida ta fito da wani dakto aka sa ranar auren su tare da Laila. Allah ya sa Abid ya hana Daɗi yi musu auren dole da ya niyya. Kairat ƙanwata da aka ɗaura mana aure rana ɗaya ciki ne da ita har na wata 4. Ina ta mata dariya ina tsokanar ta. Bayan na gama lakca a motata na je gidan Kairat da ke Abid ya koya min mota tuni ina hawa. Amma ba sosai ba don bana nisa sosai. Na iske Kairat tana ta amai. Bayan ta huta ta gyara kanta suka fito falo tare da mijinta. Yana riƙe da ita. Yana kula da abarsa. Yau babbar baƙuwa ce haka? Na ce daga makaranta nake fa. Shine na ce bari na leƙo mu gaisa, na daɗe ban shigo ba. Gaskiya kin kyauta. Muna gaisa ya kawo min ruwa da lemo da kansa sannan ya ɗauki key ɗin mota ya fita. Kairat sai wani narkewa take tana yamutsa fuska. Ta ce sista ya karatun? Na ce alhamdulillahi. Ta ce ai mu hutu muke yi. In gaya miki ba zato ni ma ce zan yi ko NCE ce gashi har na yi nisa. Na ce ai ya kyauta. Ga Aimana da Rufaida masu ai sun mana nisa a school sosai. Allah mun gode maka gashi duk mazajenmu sun samu a makaranta ta gaba da sakandare, ga mu da auren mu alhamdulillahi. Kairat ta ce Fadila ce ta bani mamaki dan mijinta yana da kuɗi ba laifi, kin ga ta ce wai ba ta son karatu, ita sakandare ta ishe ta. In ke ni fa ban ga laifinta ba, mijinta babu abin da baya mata a rayuwa. To me za ta yi da aikin gwamnati? Na so dai a ce ta yi karatun ko ba aiki za ta yi ba. Wasu ne suke karatun don su yi aiki. Abid ba zai bari na yi aiki ba amma yana so na yi karatu. Kairat ta ce ya burge ni, ni ma ogan na haka ya ce. Rufaida kuwa kin san mutuniyar ta ƙi. Ga kuɗi amma ta ce aiki take so ta yi. Aimana kuwa doluwar wai kin ji idan ta gama ta fara aiki wai albashin farko na Hashim ne. Sannan wai duk salary ɗinta idan ta ɗauka miƙa masa za ta yi ya ɗauki ko nawa yake so ya bata ragowar. Na ce Aimana kar ki fara, mazan nan ba mutunci ne gare su ba. Kar a zo ana ɓatawa wata rana ko ya ce kishiya ko ya zo yana kunna miki tsiya wai ita waye waye, ba haka ba ne. Mata ne suke ganin halin maza ɗaya ne. Dariya ne na ce su Kairat manya, babbar antin namu Aimana kike gogewa haka? Ke ni fa zan iya bawa Abid ko nawa ne a duniya. Kairat ta yi dariya ta ce dama Rufaida shi yasa ta ce baki da hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.